Kar ma ka taɓa tunanin cewa zuciyarka za ta samu sauƙi ko kuma zuciyarka za ta samu salama ko kuma ƙwaƙwalwarka za ta samu hutu. Babu yadda za a yi kanka ya daina mugun ciwo a kowane irin lokaci. Kuma kar ka manta, idan ya zamanto shine ɗabi'arka ko kuma shine halinka, to babu yadda za a yi ka biya buƙatarka sai ka yi abin da kake yi. Ina magana ne akan masu amfani da manpower, ya'ani maganin ƙara ƙarfi. Dole ne ya zamanto ka riƙa samun wannan matsanancin ciwon kan a koda yaushe, domin kuwa ka ba ƙwaƙwalwar wani irin aiki da zuciya, ta yadda aikin da za ta yi sun fi ƙarfin ɗabi'arka ta halitta. To babu yadda za a yi kuma ka rabu da ciwon kai. Rabuwa da ciwon kai shine mataki na ɗaya, ka bar amfani da ƙwayoyi na ƙara ƙarfin maza, to za ka samu sauƙi cikin yarda Allah. Amma kar ka yaudara, kar ka ce wai ba a gaya maka ba. In dai halinka ne amfani da ƙwaya kafin kai biyan buƙata na aure, to ba za ka taɓa samun sauƙin ciwon kai ba. Magunguna ga su nan kullum gaya muku muke yi, waɗanda tajariba ne ma wasu jarabawa aka yi kuma suka yi. Akwai itatuwa da ganyayyaki waɗanda za a yi amfani da su ku samu kuzari. Babu yadda za a yi kana ɗan shekara 30 ka ce ƙarfinka na ɗan shekara 30 yanzu kana shekara 50 ko 60 shi za ka samu, bai yiwuwa. Jarkar da za ka ɗauka kana shekara 35 ko kayan da za ka ɗauka kana shekara 35, a yanzu da ka kai shekara 50 ko 60 ba za ka iya ba. Tafiyar da za ka yi daga nan kana ɗan shekara 30 ko 25 ba irin tafiyar da za ka yi ba ne yanzu kana shekara 50 ko shekara 60, ba za ka iya ba. Kai, abincin da kake ci a lokacin da kake shekara 25 zuwa 30, yanzu ka kai shekara 50 ko 60 ba za ka iya cin abincin da za ka ci ba. Ka san cewa ɗabi'ar ka canzawa take yi, girma yana ƙaruwa, kuzari yana ƙara ƙasa. Ku yi amfani da abubuwan da ake gaya muku na ganyayyaki da abin da ya shafi tajariba wanda muke bayarwa ko da yaushe. Ka samu namijin goron ka ko gari ko namijin goron a daka shi ko da ɗanye ne, in aka daka shi a sa shi a cikin ruwan ɗumi a matse a zubar. Ka sa zuma cokali 2 babba, ka sa lemun tsami rabi ƙarami sai a yanka shi a matsa rabi, ya zamanto jidin wani hairan. Ko yaushe bayan sallar magariba za ka sha wannan namijin goro, zuma, lemun tsami, wallahi sun wadatar da kai da duk wata ƙwaya da za ka sha. Ƙwayar nan kullum magana muke yi domin mun san illarta. Ita matsalarta shine idan baka sha ba ba za ka iya yin komai ba. Kai bari ku ji, wallahi ko da ka sha akwai lokacin da ko ka sha ta ba za ka iya yin komai ba. Sannan tana ɗaya daga cikin abin da take sa sperm ɗin mutum yake ƙonewa, maniyin mutum zai ƙone ya zamanto ya yi kusanta, wannan sperm ɗin da ake fitowa daga jikin namiji ba zai fito ba. Saboda haka ku ɗauki waɗannan abubuwa guda uku da muka gaya muku. Namijin goro, za ka iya cewa to ya za a haɗa? Misali, za ka iya samun namijin goro guda biyu, sai a daddaka shi ko da ɗanyen shi ne, sai a sa shi a ruwan ɗumi kamar rabin kofi, sai a yamutsa shi a jujjuya shi, sai a tace a zubar. Sai ka ɗauko zuma mai kyau cokali 2 ko cokali 3 babba, sai ka zuba sai ka yamutsa. Sai ka ɗauko lemun tsami shi kuma rabi ƙaramin nan, sai a raba a matse, ka sha shi bayan ka ci abinci. In Allah da za ka yi mana addu'a. Sannan za ka iya tambaya, to ruwan zafi ko ruwan sanyi? Ruwan zafi, ba kuma mai zafi rau ba, a ruwa daidai yadda ba zai illata ka ba. Allah ya sa ku haɗa, muna muku fata alkhairi.